Akwai matasa da yara da kaza kaza da suka shiga social media suke ta magana cewa sai an yi kaza, sai an zubar da rai. To ai ba su fahimci Najeriya ba ce. Akwai masana na arewa da suka kalli yanayin, suka kalli abin da suke magana, suke zargin cewa wannan abin da kake gani yake fara kitsa shi aka yi, da gangan aka yi.
Shi kisan na Edo?
Kwarai da gaske, da gangan aka yi, kuma an ɗauki Edo ne aka yi wannan da gangan. Ba wai ba sa sani ba, suna sani suka wannan dan ya kasance a haɗa mu rigima da su. To ai shi yasa nake gaya maka arewa tana da makamai da yawa da take amfani da su wanda ke mutane da yawa ba sani ba. Kuma shi yasa sau da yawa maganar social media ko yara za a ga ana ta hayaniya ba tare da an su yaran nan sun mai da hankali sun zauna da tawunan sun san yadda ake gudanarwa ba. Amma mu koma case, ma'ana magana kisan Edo, ni a wajena, a tawa fahimtar, an yi abin da ya dace kuma an yi abin da ba a taɓa yinsa ba. A wannan mutanen da aka su ne na farko wanda aka kashe a ƙasar nan? Ba su ne na farko ba. A jihohin kudu ba irin kashe-kashen da ba a yi ba, ɓangaren Yarba, ɓangaren Yarba da ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Tun da kake irin wannan abubuwan da ake, ka taɓa jin gwamnan jihar ya taso kafa ya kafa ya zo jihar mutanen da aka yi wannan, ya samu gwamnati ya yi jaje, ya yi ta'aziyya? Ka taɓa jin wannan? Ka ga ba taɓa yin wannan ba. Na biyu, gwamnan nan da ya zo, kamar yadda ka faɗa, ba wai kawai gidan gwamna ya tsaya ya yi masa jaje ya juya ba, sai da aka kai shi har ƙauyuka inda mutanen nan suka taso ya je musu jaje. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka ji abu na biyu. Abu na uku, da ya tashi abin da gwamnan nan yake faɗa shine cewa ba a yi daidai ba, ya kuma la'anci wannan abin, kuma za gwamnatinsa za ta biya diya ga rayukan da aka kashe. An yi wannan ko ba a yi wannan ba? A tsari na musulunci, a tsari na ka ajiye tsari na boko da sauransu, ka gaya min me kuma kake so a yi maka a irin wannan yanayi? Na farko, gwamnatin nan in dai ba wannan ba ne, ko da akwai waɗanda suka sa a yi waɗannan abubuwan, ba gwamnatin ta sa aka yi ba, amma ya fito yi wannan. Ka gani a wajena wallahi da abin da za a yi an yi. Na farko kenan. Sannan na biyu, akwai matasa da yara da kaza kaza da suka shiga social media suke ta magana cewa sai an yi kaza, sai an zubar da rai. To ai ba su fahimci Najeriya ba ce. Bari in baka misali. Jihar Edo ɗin nan wace jiha ce ne a kudancin Najeriya? A Niger Delta take. Haka ne ko ba haka ba ne? A Niger Delta take. Kuma Niger Delta ɗin nan in ka ɗauka a da, saboda matsalar mutane da yawa ba san tarihi ba, shi yasa za a ga suna ɗauka abubuwa da zafi. Yanzu misali, a jamhuriya ta ɗaya da aka yi, shin na ɗauka cewa jihar Edo ɗin ita ce capital ɗin jihar Bendel, ita ce Midwest, ita ce capital na Midwest, ita ce capital na jihar Bendel? Ka gaya mun, a First Republic suwaye mata suka creating ɗin wannan Midwest? Gwamnatin 'yan arewa ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka duba yaƙin basasa da aka yi na Najeriya, suwaye suka zama tare da mutanen arewa a yaƙin basasan Najeriya? Wa'annan mutanen ne. A lokacin jamhuriya ta biyu da aka zo wannan ariyar, ka san NPN da take ta ce predominantly jam'iyyar mutanen arewa tare da wannan jihar da kake magana tare da NPN, jihar NPN ce? A taƙaice abin da nake son in nuna mana shine, idan ka ɗauki siyasar Najeriya, duk ɓangarorin siyasar Najeriya, idan ka ɗauki arewa a matsayinmu na arewa, ka raba da duk wani yanke-yanke da aka yi na shirme na yanzu, amma arewa arewa ce. Idan ka ɗauki kudu maso yamma, ka ɗauki kudu maso gabas, ka ɗauki Middle Belt ɗin, su wa'annan al'umma ne a dimin da'iman suke tare da mutanen arewa a siyasar Najeriya.
Su waye ke?
Su wannan mutanen ne. To kuma yanzu kai mahaukacin ina ne za ka ɗauki zafi a wannan abu? Inda a ce a ƙasashen Iyamurai suka, wallahi ba na tsamman akwai wani gwamnan da zai taso ya zo ya wannan abu. Inda ɓangaren Yarbawa aka yi wannan abu, ba na ji akwai wani Gwamnan da zai taso ya wannan abin da to ko menene kai matsalarka?
Ai maganar da mutanen mu ke yi na arewa shine kamar rashin ɗaukar matakin su a arewa. A ga 'yan arewa ba su ɗau wani mataki ba. Wa shi yake nuna cewa ai an bayar da kai bori ya hau, duk sanda aka ga ɗan arewa to za a iya mai cin kashin da ya kamata, kamar yadda ka bayyana ba wannan ne na farko ba. An yi a baya, an yi wanda ya fi wannan ma. To kamar rashin ɗaukan matakin da ake yi a arewa shine isa ake yin wannan abu.
To albishirinka, akwai masana na arewa da suka kalli yanayin, suka kalli abin da suke magana, suke zargin cewa wannan abin da kake gani yake fara kitsa shi aka yi, da gangan aka yi.
Shi kisan na Edo.
Kwarai da gaske, da gangan aka yi, kuma an ɗauki Edo ne aka yi wannan da gangan. Ba wai ba sa sani ba, suna sani suka wannan dan ya kasance a haɗa mu rigima da su. Mutanen da damun a tsarin siyasar Najeriya muna tafiya tare, suna ganin kimar mu, muna ganin kimar su, muna da tunani iri ɗaya, ya kasance an haɗa mu rigima da su. In aka haɗa mu rigima da su, daman can Inyamiri ba ruwansa, ma'ana shi ba ruwansa da kai. Bayarabe, duk da cewa da yawa daga cikinsu musulmai ne, 'yan kaɗan ne masu hankalin da suka san cewa abin da ake ba daidai ba ne. Kana ganin abin da aka yi riƙa faruwa. Saboda haka akwai waɗanda suke ganin wannan abin da gangan aka kirkire shi, aka yi shi don a haɗa mu rigima. Saboda haka kamar yadda na gaya maka, su sun ɗauka wai zama kara zuba muke zaune a arewa. Wallahi ba kara zuba muke zaune wannan. Akwai lokacin da za mu bayyana zai zo. Amma shugabanninmu, na tabbatar maka, tun daga shugabannin mu na siyasa da shugabanninmu na mulki, a na sarakunan gargajiya da malamai, a wannan abin da ake wannan sun yi iyayensu na ya kasance an kwantar da hankali. Kuma alhamdulillah, shi gwamnan nan ya yi abin a yaba masa, ya yi abin cewa eh lallai ya nuna cewa eh na ma'ana mutumin kirki ne, namu ne. Ka fahimta? Saboda haka yanzu nan ai jiya jiya ne ko shekaran jiya, ina jin ba ga wasu mutane da aka ce an kama su, an loda su a cikin tirela, za a je a rarraba su a dazukan Najeriya, a dazukan jihar amin kudancin Najeriya ba, su tada fitina, ko ba gani ba? Akwai, yana nan gashi nan. Kuma wa'ina aka yi su waye suka kama su? Yan Amotekun.
Jami'an tsaron wannan kudanci.
Kuma dan tsabar rashin kunya da rashin hankali da kuma cewa Najeriya ma an mai da ita ma ba Najeriya ba. Wai aka wayi gari aka ce wai ma wai kan sa su a cikin motoci ne an kai su, ana sassaukar da su a cikin daji su shiga su ɓace kawai. Su ba san ma inda za a kai su ba, kawai suna jiran a gaya musu me za su yi ne. Dan Allah, dan Allah, a Najeriya wani irin ƙasa ce Najeriya? Gashi nan ba wannan abun fa ba tatsuniya nake faɗa ba, yana nan a so, in fact AIT ce ma ta yi covering abin.
To, Dokta,
Aka fito da mutane ga wai dan tsabar rashin kunya ga trailer cike da kayan hatsi, sannan wai kuma a ciki wai an gano mutane ga su nan bila adadin, wai duk an kai su ne a wannan. Saboda me? Saboda a provoking, a kawo abin da zai tada yamutsi a ƙasar nan, wanda yake su kuma abin da ba sani ba, wallahi ƙarya suke yi.
To, Dokta, kamar mene, wace hanya za a bi wajen shi ɗan arewan ya daina tsintar kansa a wannan haɗari da ake kashe shi a kudancin Najeriya?
Eh, an kama hanya yanzu.
Wacce ke?
Yawwa, ai magana ce ta gazawa ta mulki, gazawa ta tsarin tafiyar da gudanar da mulkin ƙasa. Wannan shine karkar raba karkar wannan abin matsalar
Ba rashin son juna ba ne ba yake?
A'a, wani irin rashin son juna? Ai ina gaya maka ne cewa mutane su abin da ɗan kudu zai kalle ka daban. Kai kuma in ka san kanka, ai kai ka san wane ne.
Kamar rashin sanin kan ake.
Ba, ina gaya maka ne cewa a yanzu misali ka san an fito cikin kafafen yada labarai an gaya maka abin da malamai suka yi akan wannan rigimar ta Edo? Ka ji?
Malamai.
Malamanmu na addinin musulunci da ma kiristocin na Najeriya, kai ka san na arewacin Najeriya, ka san akwai waɗanda suka sa hannu suka sa baki a ciki, amma ka ji, ka gani? Ba za ka je ba za ka gani ba. Saboda me? Saboda ƙasar ai in dai siyasa ce, in dai siyasa ake, Ka jira ka ga abin da zai bayar. Kuma wannan abin da kake gani ya kusan zuwa ƙarshe da izinin Allah, saboda ina tabbatar maka da cewa akwai dattawa, mutane masu mutunci, masu kima a ƙasar nan da suke aiki ba dare ba rana. Shi ba yana nan yana ta kulle-kullen yadda zai tada fitina a Najeriya ko ya ci gaba da shugabanci ko ya rubuta ta ba. To ai ina jin shi da kakanninsa ai ba su suka haɗa Najeriya ba. Duk ka sa masallacin, ka sa wa da suna ne, ai duk gaba ɗaya in mu a namu fahimtar Allah ya haɗa Najeriya saboda hikima irin tasa. Ya haɗa Najeriya ta kuma ba wanda ya isa ruguza Najeriya sai Allah da ya haɗa ta. Shekara nawa ke faɗa? Na ɗauka waɗanda suke makiyan Najeriya sau nawa suna cewa saura kwana nawa, saura wata nawa Najeriya za ta ruguje. Allah wannan na Bitrus Bitrus Gali, wani shugaban wanda ya taɓa riƙe sakatare janar na United Nations, ai ya faɗa, yake cewa abun mamaki, yake cewa shi yana jin akwai Allah to ɗan Najeriya ne Allah nan. Aka ce dan me? Yace shi bai taɓa ganin ƙasa da aka yi mata tarko ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar bila adadin ta tsallake irin Najeriya ba. Wannan ma za mu tsallake insha Allah, da izinin Allah za mu tsallake. Saboda haka mutane su daina zugugu ta abu, magana ce ta ba dai siyasa ake ba. Ina son yi amfani da wannan dama in yaba wa ɗaya daga cikin dattawa, shugaban ƙungiyar dattawan Arewa, watan Professor Ango Abdullahi kenan, a bayanai ko kuma bayani da ya mai zafi dangane da tsarin siyasar Najeriya da kuma abin da ake tsammanin zai zo 2027, inda yake magana cewa tsari ake na dimokuraɗiyya, zancen cewa wani ɓangare ne zai kawo shugaban ƙasa, kowaye ya fito jama'ar ƙasa su tantance shi, su zaɓe shi, yawar ƙuri'ar ka shi za ta kai kaurin. An daina cin mu da buguzun cewa kawai shikenan ai mu yanzu lokacin mu ne, kamar yadda ya fito ce a mota kun ai ni is my turn. Saboda haka kaga abin da ya zo haifar. Saboda haka magana da ya yi na cewa zancen Arewa ta sake yadda da magana wani power shift bai taso ba. Magana ake ta siyasa, siyasa zama ake a tebur, me buƙatar ka metawa, in za mu iya tafiya mu tafi tare, in ba za mu iya tafiya ba mu nemi wanda za mu tafiya tare, mu je mu zuba jama'ar ƙasa su tabbatar. Saboda haka insha Allah wannan abin da kake gani zai zo ƙarshe insha Allah.